Bar mu shiga a cikin wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Masu mu, kamar yadda muka dakata a jiya, yanzu kon za mu ɗorawa tare da yardan Allah. Tare da kuma manajan kiɗa mai suna Dekote. Amma abin da nake so in ce muku shine, masu mu, a yi ƙoƙari a je a can cikin YouTube sai a rubuta Grambe TV. Daga nan in an samu shirin Kafarka Mai Gida, sai a danna mana subscribe. Sai a danna a dangwala mana yatsa. Kaga wannan zai baka dama duk lokacin da muka ɗora sabo, kawai zai zo maka a cikin wayarka, zai faɗa maka gani na iso. Yanzu kai bari mu shiga a cikin wannan shiri tare da Manu wanda yake Libya. A gaishe ka, manajan tsari. Mahaifin wannan yaron matashi wanda aka ce masa Zaharaddini. A lokacin nan shikenan Zaharaddini shi kuma tsakanin abokansa da duk wanda ya san shi suna nan suna taya sa murnar zai yi aure. Kai, abin gwanin kyau, gwanin daɗi a wurin wa? A wurin yarinyar nan mai suna Sara. Sara tana gida, an shimfiɗa mata lalle. Mahaifiyanta ce take gargaɗinta lokaci zuwa lokaci. A lokacin nan ‘yar uwarta tana tare da ita. Wace ce? Sunanta Salma. Salma duk inda take ta gwada iya sonta da ƙaunarta a wurin ‘yar uwarta. Sannan bayan haka ta nuna bi da kuma miƙa goyon baya akan wannan shagalin biki. Kwata-kwata zuciyanta ko kuma fuskanta ba wani wanda ya nuna wani abu a lokacin nan shikenan. Amma duk da haka ita uwar duk lokacin da ta samu Sara tana faɗa mata fa, kar ki zure ma ita mai suna Salma, ki je ki faɗa mata wasu abubuwa, wala Allah ta ciki na ciki, ki za ki auri mai kuɗi, ki je ki haye gidan sama, ki sha sanyi da AC, sannan ga lafiyayyun motoci, a ci kaji da zabi, sannan ragowar ƙashi sai a aiko musu baba da mama. Kin ga ga kuɗi kowane lokaci baje-baje, a sa kayan alatu, tufaya irin yadda kike so, wala Allah wata ran ku hau jirgin sama, ku zagaya a doron duniya, ku je ku gaigaisuwa a garuruwa daban-daban. A lokacin nan sai take cewa, to wanda kika san kike da wannan mataki, haɗe ki da talaka ko 'yar talaka, kin ga abu ne mai matsala mai haɗari. A lokacin nan sai ita mai suna Sara ta ce, mama, ta ce, abin da na faɗa gaskiya ne. Yo, ita Salma ba 'yar talaka ba ce? Kuma ita talaka ce ba. Ta ce, mama, yo da ni da ita, ta ce, kin ga daga yanzu kun bambanta, abin da nake faɗa miki nan gaskiya ne. A lokacin nan shikenan sai ta yi shiru. Amarya zance gare ta, ba sai abin da aka ce mata shine za ta yi ba. A cikin wannan jawabi masu sauraron, wannan yaron mai suna Mubarak shine yake kai dungu, shi yake kai mari. A lokacin in bai kai ba shi kawo labari gare sa baya karewa. A haka ne fa ya sake samun ita mai suna Salma, ya ce mata, Salma, ta ce na'am, amma gaskiya kin yi asara. Ta ce, wace irin asara ne? Ya ce, kin san daga ina nake yanzu? Ta ce, daga gidan su wanga nake, Zaharaddini. Ta ce, to. Ya ce, kin ga gidan da ita mai suna Sara za ta shiga? Ɗakunan da AC, kin ga irin abin zaman da ake ce musu salon irin wannan na fata? Sannan bayan haka, shin kin ga yadda aka tsara abin yayi kyau? Kamar yadda kike ganin ta zo tana gyaɗin kai. A lokacin nan shikenan sai suke cewa, kai, ni ba ruwana cikin wannan magana, babu abin da ya gano ni, don Allah ni dai ka bani lafiya.
Masu sauraron shirin Kafarka Mai Gida, za mu ci gaba, a yi mana haƙuri saboda shuruɗin da kuka ji mun yi. Za mu ɗora, kun san yanayin jikin ni sai a hankali, sai an lallaɓa an bisa a hankali. Suka mutane suna so mu yi musu wannan shiri, sannan kuma mu muna so mu samu lafiyarmu. Abinda muke cewa shine, a lokacin da suke wannan magana, ta ce, "Ka gani, ba ruwa na cikin wannan magana, don Allah ka bani lafiya." Ce, "Tsaki ji, ai ba nan take ba. Kin ga wani irin dan kareren talabijin, in kai tsaye kai da shi ba wanda ya fi wani tsawo, sannan ga abin ba da ruwan sanyi. Kai, amma masu yana cin nama." A lokacin nan sai take cewa, "Mubarak, kai na kana so ka sa kanka cikin mutane masu 'yan ƙananan maganganu?" Ya ce, "Ba ƙaramin magana ce ba fa, ga gaskiya ce kawai na faɗa miki abin da na gani ga idona." Sai ta ce, "To shikenan, Umma dai ta gaida Aisha." A lokacin nan sai ce, "Yanzu ba za ki yi wani yunƙuri ba? Ke ma kawai ki zo ki yi wurdaƙai ki ce sai ke?" Ta ce, "Kaga, ai bakin alƙalami ya bushe. Ai ka san an ce hankali hanji ne. Yanzu an sa ƙanwata lalle, sannan ka ce ni in zo in yi wani yunƙuri? Ai kaga na zama mahaukaciya kenan." Ta ce, "To don kanki, amma dai ina ji miki." Ta ce, "Kaga Mubarak, je ka kawai." A lokacin nan shikenan ya tayi tamai tamai ya batta a nan. A lokacin nan Salma ta dawo a cikin gida. A cikin wani magana ma usar na wannan littafi shine, mutumin ka Kan Kura yanzu ya zo a wajen wanda aka ce masa Alhaji Kuku. Alhaji Kuku sai yake cewa, "Kan Kura?" Ce, "Na'am." "Lafiya dai?" Ya ce, "Lafiya kalau. Ai in mutum ya samu kuɗi ya kamata ya san me zai yi da su." Sai ce, "Kan Kura, kai wani irin mutum ne? Yanzu kai da ake ba kifi a da, sai kuma aka koya ma yadda za ka yi kamun kifin, yanzu kuma kana nufin sai an je an sake kamo ma?" Sai ke cewa, "Kaga Kan Kura, don Allah ka bi abin nan yadda yake. Wallahi idan ka saba za ka ganin ba daidai ba." A lokacin nan sai ce, "To amma duk da haka dai sana'ar da nake so." Ya ce, "Kowace iri ka yi, babu abin da zai lalacewa gare ka face ci gaba." A lokacin nan sai ce, "Na gode." Sai ce, "Daga yanzu idan za ka zo a wurina ka sanar da ni, kuma in ka zo ka san me kake faɗa. Mutane da kake gani kiwo ne suke na mutane yanzu, ba dabbobi ba. Sannan in ka samu wani abokin tafiya, shirye muke, amma abokin tafiyar, shin ka tabbatar da tafiyan zai iyawa? Saboda tafiya ce mai nisa." A lokacin nan sai yake cewa, "To shikenan, na tafiya ta." Yanzu Masalo da shi da mai suna Hadi sun dawo fadarsu da rana sun sauna. Lokacin da suke zaune a ƙarƙashin 'yan rumfarsu, sun ɗora shayinsu, kowa na karanta wani ɗan abu a hannunsa. Akwai wasu mutum uku tare da su. A lokacin nan sai ga mutumin ka Kan Kura. Kan Kura ya zo ya sauka daga cikin taksi. A lokacin nan sai yake ce, "A gaishe ku." Suka ce, "A kai ne da gaisuwa ai, me muka yi mu bale a gaishe mu?" Sai ji gabansa ya das das. Sai ce, "To, wa mutanen nan ko suna biye da ni ne?" Sai suka ce, "Kwanan ka nawa rabanka da mu? Yanzu hal a gidanku muka je aka ce ka fita." Sai ce, "A ya ku yi haƙuri mana, ba gashi na zo ba." Lokacin nan shikenan sai Hadi yake cewa, "Ka zo ka zauna, ya fi tsaye mana." A lokacin nan sai ce, "To, bari in zauna, sai dai ka san babu zama ga makiyayi guguwa." Sai Masalo ya ce, "In to, wannan kuma gaskiya ne, dan tare-tare ya samu." A zamanin nan shikenan sai ya zaro kuɗi ya ce a so nama, shayi sai da nama. A lokacin nan shi kansa Hadi ya karɓa, nan da na isa a wajen bawa mai nama, aka datso musu abin da aka ce masa nama kilo 1. A lokacin ya karɓo canji, lokacin nan ya haɗo da burodi, suka zo suka zauna. A lokacin da aka baje nama, a lokacin nan kowa na ƙoƙarin haba-haba. A lokacin nan Masalo yake cewa, "Wai kai Hadi, duk lokacin da Kan Kura ya zo sai kai kararrab ka karɓe kuɗi.
Ba ka tsaya ma ka san shin kuɗin daga ina suke? Sai ce, kai, wayyo Allah na, in ji mai suna Kan Kura. Ya ce, wai kai Masalo wani irin mutum ne? Talauci na cinka, amma duk lokacin da aka zama ka da kuɗi wai sai ka ce ka yi taka tsantsan. Ƙaryar banza, kai da baka da kodala. Kai da Allah ka ba mutane, ci nama kawai. Masalo ɗauki nama yana ci, suka ƙare suka sha shayi. A lokacin nan sai ya ce musu, to shi kenan, ni dai yanzu zan tafiya. Kun ga ɗan daɗewa da nake ba ku gani na? Dama kun san an ce wani lokaci hanya samuwa ta yi idan ka neme ta. A lokacin nan sai Hadi yake cewa, to me kake cewa ne tunda Hassan mai Lifton ya zo? A lokacin nan sai ya ce, eh to, abin da nake nufi nan shine na samu sana'ar da zan yi, lalle zan buɗe shago. Sai ce, za ka buɗe shago? Ina ka samu kuɗi? Sai ce, to zama za mu yi haka, kowa ya zo ya zamna a ƙarƙashin rumfa yana fada? Na je na bubbuga kawai na samu wata ƙofa, ni ma na shiga. Ba ta haka ne ba kowa yake yi? Sai suka ce, wace irin ƙofa? Sai ce, kai, kai ma ka bi wani, wancan ya bi wancan, wala Allah ta haka ne sai ka ga giya ta yi tsawo. A lokacin nan shikenan sai Masalaci, to Allah ya taimaka, Allah ya sa wannan al'amarin akan daidai ne. Sai shi Kan Kura yake cewa, to in ma ba akan daidai ba ne, ni dai akan daidai nake, in ji shi mai suna Kan Kura. A lokacin nan Hadi sai ya raka sa. A lokacin da ya raka sa, shikenan suna tafiya sai yake cewa, a Kan Kura, ayo ba ka ce mana kawai ashe dai an yi haɓo ai da. Sai yake cewa, kaga, ka ƙyale Matsalo,